Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na shirin sallamar naɗaɗɗun jami'an gwamnatinsa a yayin da ƙarshen wa'adin mulkinsa na farko ke gabatowa. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta buƙaci ministocin da su gabatar da gamsasshen rahoto kafin ranar 24 ga watan Afrilu kan ayyukan da suka aiwatar a ma'aikatunsu domin gudanar da cikakken bincike a kansu. Kafafen yaɗa labaru sun ambato mai taimakawa shugaban ƙasan kan yaɗa labaru Malam Garba Shehu da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha suna tabbatar da hancin bayanan da sanarwar fadar shugaban ƙasan ta ƙunsa. Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya tarbi Firaministan ƙasar Iraki Adil Abdulhamidi da ke ziyara a ƙasar Saudiya bayan gaisuwa ta musamman da ta gudana tsakanin tawagogin ƙasashen Saudiya da Iraki. An yi tattaunawa mai muhimmanci kan alaƙar da ke tsakanin Saudiya da ƙasar Iraki da kuma hanyoyin bunƙasa su, sannan da lamuran da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. A yayin wannan tattaunawa, Firaministan Iraki ya nuna farin cikinsa da yadda ganawarsa ta gudana da Sarki Salman na Saudiya, ya kuma nuna farin cikinsa da shirin na Saudiya na zuba jari a ƙasarsa. Lamarin da ya ce zai taimaka wurin fafutukar da suke yi na ganin an fafaɗo da tattalin arzikin ƙasar Iraki. Ƙasar Uganda ta bayyana ƙudurinta na bayar da mafakar siyasa ga hamɓararren shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir matuƙar ya buƙaci haka, duk da sammacin da kotun hukunta masu laifukan yaƙi ta duniya ta bayar na kama shi. Kotun duniyar da bata ce komai ba akan wannan ƙuduri na ƙasar Uganda, duk da cewa ƙasar Uganda na daga cikin ƙasashen da suka sanya hannu kan amincewa da kotun ta duniya. Sai dai a lokuta da dama shugaban ƙasar Uganda ya sha sukar kotun ta duniya da cewa wuri ne kawai na musgunawa shugabannin Afirka. Kawo yanzu dai babu wani martani daga ɓangaren tsohon shugaban ƙasar ta Sudan Umar al-Bashir kan yunkurin nasa na samun mafaka a ƙasar Uganda. Kotun ɗa'ar ma'aikata a Najeriya ƙarƙashin mai shari'a Ɗanladi Umar ta zartar da hukuncin hana tuɓaɓɓen shugaban alƙalan Najeriya Samuel Walter Onnoghen riƙe kowane irin mukami na gwamnati tsawon shekara 10 tare da ƙwace ƙadarorin da ya mallaka. Kotun da ta kama Mr. Onnoghen ne da laifin rashin bayyana ƙadarorin da ya mallaka da amfani da wasu asusun ajiyar banki na dalar Amurka da naira a ɓoye da kuma wasu laifuka guda huɗu da aka tuhumce shi a kansu. Gwamnatin tarayya ta ce ta shigar da ƙararraki a gaban kotun ɗa'ar ma'aikata, lamarin da ya sa a lokacin aka yi ta tada jijiyoyin wuya tsakanin masu ganin cewa dakatar da Mr. Onnoghen ɗin da waɗanda suke ganin bai kamata a dakatar da shi ba. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Farfesa Attahiru Jega ya yi kakkausar suka ga malaman jami'o'i da hukumar zaɓe ta yi amfani da su a zaɓen da ya gabata na shekarar 2019 saboda haɗa kai da aka yi da su da 'yan siyasa wurin shiryawa da aiwatar da maguɗin zaɓe a wurare da dama. Farfesan ya yi wannan jawabin ne a wani taro da ya gudana a Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda ya samu halartar shugabannin jami'o'i da malamai. Farfesa Jega ya ce abin takaici ne matuƙa yadda suka sayar da ƙimarsu da mutuncinsu ta yadda har ƙasashen waje ke sukar mafiya yawancin zaɓukan da aka gudanar a shekarar 2019. A nasa jawabin, shugaban jami'ar jihar Kogi, Farfesa Muhammad Sani Abdulkadir, ya yi kira ga gwamnati ta inganta rayuwar jami'an tsaro da ke yakar 'yan da ƙayar baya domin ƙarfafa musu gwiwa a ƙoƙarin su na tabbatar da tsaro a ƙasa. Majalisar Dattawan Najeriya ta zartar da dokar amincewa da ƙudurin kawo gyara ga harkar aikin 'yan sandan ƙasar, wanda aka yi wa lakabi da ƙudurin doka mai lamba ta 683. Ƙudurin da ya kawo yanzu ya samu karatu da muhawara ta uku. A jiya Laraba ne Sanata Tijjani Kaura daga jihar Zamfara ya karanta rahoto akan ƙudurin da amincewa da dokar, inda sauran 'yan majalisar suka nuna masa goyon baya. Wannan ƙuduri mai muhimmanci, idan aka aiwatar da tanade-tanadensa, 'yan sanda za su ƙara samun goyon baya da kulawa ta musamman daga gwamnati, lamarin da zai ba su damar aiwatar da ayyukansu cikin karsashi ya kuma magance cin hanci da rashawa da yi wa aikin 'yan sandan katutu. Hakanan majalisar dattawan ta amince da kudurin dokar da kuma tanajin ɗaurin shekara 5 ga masu garkuwa da jama'a ta hanyar batar da kama da sanya kayan 'yan sandan Najeriya. Rundunar sojin Najeriya da ke haɗin gwiwa da jandarmomin ƙasashen Nijar, Chad da Kamaru sun samu nasarar halaka 'yan Boko Haram guda 39 a wata sabuwar fafatawa da suka yi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin ta ce a nata ɓangaren an samu sojoji guda 20 da suka samu raunuka. Mai magana da yawun rundunar sojin ta Najeriya, Kanar Timothy Atiga ne ya bayyana haka a Abuja. A baya-bayan nan rikicin na ƙara zafafa saboda tsauraran bincike da sojojin ke yi na maɓoyar 'yan Boko Haram a ƙauyukan kan iyakokin Najeriya da ƙasashe masu maƙautaka da ita.